نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake maido mu wannan majalisi mai albarka a nan Masjidus Salam da ke Basura, inda za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan dare wanda shine dare na 8 ko ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira. Jiya mun kwana kenan a aya ta 256 ne ko? Yau za mu tashi a aya ta 257. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت.
أولياؤهم الطاغوت.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bayan mun karanci Ayatul Kursi, ayar da tafi kowace matsayi a Ƙur'ani, kuma mun karanta ayar da Allah ke cewa la ikraha fid din, ita ce muka kwana a kanta, sai dai ba mu faɗaɗa bayani ba, kasancewar tana daga cikin ayoyin da suke buƙatar a ɗan warware su, saboda wanda ya karanta ta yana iya samun ishkali in ya karanta ayoyin da ake cewa a yi jihadi. Nan an ce la ikraha fid din, can kuma an ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, ko tuqatilunahum aw yuslimun, ko umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ila akhir al-hadith. Ma'ana ayoyi wanda suke cewa a yi yaƙi, a yi jihadi don musulunci addini ya zama addini na Allah kadai ake yi. Nan kuma an ce la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini. To me ake nihi kenan? Don wanda bai fahimta ba sai ya ce an yi tufka da warwara a cikin Alkur'ani, na an ce ba a tilastawa, can kuma shi yasa wasu zaka ji suna kawo irin wannan ayar a matsayin a bar kowa ya yi abin da ya ga dama. Wanda ya ce zai yi kafirci a ƙyale shi, wanda ya ce zai yi bokanci a ƙyale shi, wanda ya ce zai yi musulunci a ƙyale shi, wanda ya ce Kala Kato zai yi a ƙyale shi, wanda ya ce dan Shi'a ne a ƙyale shi. Sai su ce ma la ikraha fid din, ko su ce Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ko su ce lakum dinukum waliyadin, ko su ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idh hadaytum. Duka wannan Suna kawo su ne alha, amma dai akwai buƙatar a fahimci menene wajhu dilala ko menene ma'anar da ake nufi ta wayannan ayoyi da suke cewa, da suke nuna kamar babu wani tilas a addini. To malaman sun yi magana akan musamman wannan ayar ta la ikraha fid din, menene ake nihi da ita? Akwai maganganun malamai da yawa, wasu suna ganin an ma shahe hukuncinta ne da ayoyin da aka ce a yi yaƙi. Tunda yaƙi har wani zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana Makka duka Allah bai bashi damar yayi yaƙi ba. Ta ake kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakat. Shi yasa aka yi hijira har biyu Habasha, aka yi hijira zuwa Madina, duk ba a yaƙi a lokacin. To shi kuma hukunci a addinin musulunci akwai abin da ake cewa al-nasikh wal mansukh. Ana iya shahe hukunci. Jiya ana iya cewa kar ku yi kaza, yau sai a ce ku yi shi. To yanzu wancan hukunci na jiya ya bar aiki, yanzu da wannan ake aiki. Kuma wannan abu ne wanda Allah ya tabbatar da shi a Qur'ani, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Da haka akwai wanda suke ganin ma'anar ayan ma an shahe hukuncinta. Wasu kuma suka ce a ba shahe hukuncinta ba, sai dai ta keɓanci waɗansu mutane ne, su ne ahlul kitab, su ne aka ce in sun ba da jizya to a ƙyale su, kar a yaƙe su, hatta yu'tul jizyata an yadi hum saghirun. Asali za a yaƙe su, za a kiraye su ga addini, in suka ce ba su yi amma za su ba da jizya, ba a ce a'a dole sai kun yi addini. Shine la ikraha fi din, ba iya tilasta su a ce dole sai sun shiga musulunci. In sun ce za su biya jizya dole a ƙyale su. Kaga wannan ayat ta yi tana aiki kenan, amma suka ce an takaita aikin ta ne ga ahlul kitab, Kiristoci ko Yahudawa. Suka ce ana ilhaƙin Majusawa su ma. Wasu kuma suka ce a'a, abin da take magana daban, la ikraha fid din suna nihin kamar tilasta imani ya shiga zuciyar mutum, ba yanda za a yi a yi shi a tilas, ba ka iya tilasta mutum sai ya yi imani da Allah. Kamar yadda Allah ya ce afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin, shin kai ne zaka tilasta mutane sai sun yi imani da Allah, sai sun karɓa a zuci, ma'ana wai sai zuciyarsu ta karɓa? Wannan baka da iko a kai shi. Kai dai zaka kira, zaka yi da'awa. In wanda suka ce za su hana da'awar gudu, za a yaƙe su, za a kira su ga addini, in sun kiyama a yaƙe su don su shiga. Amma a tilasta musu imanin ya shiga zuciyarsu shine aka ce la ikraha fi din. Ba ta yadda za ka yi ka sa mutum ya yi imani da ƙarfi da yaji. Ina fatan mun gane ma'anonin da malamai suka ba ayar da wasu bayanai, amma ina ga wa'inga sun wadatar ko. Don haka ayoyin jihadi suna nan, sai dai ayoyin jihadi su ma jihadi yana da sharuɗan shi, ba wai jihadi wani irin na wa'in gadan da suke shiga ƙauyuka suna kashe mutane ba su ji ba su gani. Wannan ba jihadin musulunci ba ne suke, kawai iskanci ne, kawai 'yan ƙwaya ne, sai su sha ƙwaya ko kuma abin ka rasa ma miye kan ganin shi. Ku iska mutane suna sallah ku bamka musu wuta, kuma ku yi takabbara wai Allahu akbar, wai sun yi jihadi. Haka ake jihadi? Wannan kawai dai wasu ne wanda makiyan addini suke amfani da su don a cuci addini. Eh, Allah sa su gane. Sai mutai kenan bayan wannan ayar kenan, sai Allah ya ce Allahu waliyyul ladina amanu. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani, ay mutawalli umurihim wa hafizuhum, shine mai jibintar lamarinsu, shi ke kiyaye su, shine Allahu waliyyul ladina amanu. Allah shine ke jibintar lamarin muminai, shi ke kare su, shi ke kiyaye su. Sai ce yukhrijuhum min adh-dhulumat, yana fitar da su daga duhwai. Magane kalmar da ne amfani da ita, duhwai jami'i ne na duhu. Adh-dhulumat kamar dhulumatul kufri wa shirk wal bid'a ila nur, zuwa ga haske. Kaga haske shi ba a ce anwar ba, Nura mufrad ya zo, ila nuril iman wat tauhid was sunnah. Allah shine ke fitar da, shine waliyin mu'minai, shi ke fitar da su daga duhu na jahilci zuwa ga haske na ilimi Daga duhu na kafirci zuwa haske na imani, daga duhu na shirka zuwa haske na tauhidi, daga duhu na bid'a zuwa haske na na'am. Sai ce wallazina kafaru, su kuma kafirai, awliya'uhum at-taghut, ay alladhina yatawallawna umurahum at-taghut. Su kuma kafirai waɗanda suke jibintar lamarinsu su ne taghut. Wa huwa kullu batilin, duk wani abu na banza da aka bi shi aka saba ma Allah sunan shi taghut. Duk abin da ke kautar da mutum daga bautar Allah ya koma bautar wani abu, to wani abu ya zama taghut. To wannan taghut su ne masu jibintar lamarin kafirai. Su kuma yukhrijunahum minan nuri, suna fitar da su daga hasken da Allah ya halicce su akai, ila zulumat, zuwa ga duhwai. Kun ga a kowanne an yi amfani da az-zulumat da an-nur. To menene hikima wajen zulumat sai ayi jam'i, wajen an-nur kuma sai ayi ifradi? Shine malamai suka ce saboda ita gaskiya ɗaya ce, ƙarya kuma su ne ke da yawa. Shi yasa kafirci abubuwa ne da yawa, amma imani abu ne ɗaya, addini abu ne ɗaya, shine gaskiya, sauran duk ƙarya ce. Kamar yadda ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, sai ce wala tattabi'us subula, bai ce ba fa wala tattabi'us sabil. As-subula hanyoyi ne, duk hanyar da ba ta daidai ba sunan ta bata. Hanya ɗaya ce daidai, ita ce in kana samanta kana daidai, duk in wadda ba ita ba bata ce. To haka dukwai, duk abin da a bata to shine adda yawa. Mun gane ko? Yanzu in hanya mai zuwa nan ita ce ka bi nan, da wanda ya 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 bi nan, duk a cikin bata ne suke. Wanda ke bisa shiriya shine wanda ke bisa hanya ita kaɗai. Shi yasa annur ya zo da ifradi, cewa da gaskiya ɗaya ce, babu adadin gaskiya. Fama za ba'da al-haqq illa ad-dalal. Bayan gaskiya kawai sauran bata ne, su kuma bata yawa gare su. Shi yasa ake ce az-zulumat, kuma shi hanyar gaskiya sai a ce an-nur, saboda ita ɗaya ce. Ula'ika ashabun nar, wayannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Mana kafirai masu dawwama ne a cikin wuta. Eh, wannan shine sakamakon su. Babu yadda za a yi kafiri wanda ya mutu da kafirci ya fita daga wuta ya tai wani wuri, babu. Hum fiha khalidun. Sai Allah ya ce mi.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am, a wannan ayar Allah zai ba mu wani labari ne da ya kasance tsakanin Annabi Ibrahim da wani sarki na zamaninsa. Eh, da kaji an ce alam tara, to wani labari ne za a ba da. Allah ce alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih, shin baka gani ba, baka yi duba ba zuwa ga wanda ya ja in ja da Annabi Ibrahim a cikin sha'anin ubangijinsa? Ai jadalahu wa khasamahu fi sha'anillahi al-khaliq, ai yayi jayayya da shi, yayi khusuma da Annabi Ibrahima game da sha'anin Allah mahalicci. An atahu Allahul mulk, kuma abin da ya rude shi, abin da ya ja shi ga wannan jayayya shine kawai Allah ba shi mulki. Ya jima yana mulki, sai ya ji kamar shi ma zama wani, ya ɗauki wani matsayi na Allah. Shine malamai suke cewa ya shekara 400 yana mulki.
400. Don kun san a da mutane jima suke. Lokacin su Annabi Adam mutum sai ya shekara 1000. Ko Annabi Nuhu, aya Qur'ani ta aka yi wa laqad ba'athna, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fi qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Annabi Nuhu da aka turo shi wajen mutanensa, ya yi da'awa su yi tauhidi, su koma ga bautar Allah kaɗai tsawon shekara 950, dubu ba hamsin. Wannan wani da'awa ne, ba wai na banda na kahin ya fara da'awa. A cikinsu yana da'awa 50, alfa sanatin illa 50, shekara dubu ba hamsin. Kaga da ana jimawa. To hatta lokacin su Annabi Ibrahim ana ɗan jima. To shi wannan yana cikin, suka ce ya yi shekara 400 yana mulki, sai ke ganin yanzu shi ma ya kai abin bauta. To shi ne an atahu Allahul mulk, kawai dan Allah ya ba shi mulki. Wa huwa malikun yusamma an-Numrud. Sunan sarkin nan sunan shi an-Numrud, an-Numrud. Daga jin sunan kasan dai sai a hankali. Jadala fi wujudillahi wa sa'ala Ibrahim an rabbi. Yayi jayayya, yayi musun kasancewar Allah. Yace har akwai wani Allah, kamar yadda Fir'auna yayi, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kaga in iko yayi iko, sai kaga ka san iko kamar giya yake ba, sai kaga wani ya huta daga hankalin shi ba, kawai dan iko yana ganin ana mai hidima. In ya hito wasu hadduka suke da kaza da kaza, to sai ya ɗauka shi kawai yanzu ba dama, to sai su wuce gona da iri. To wannan yana daga cikin wanda mulki ya ja shi yake ganin yana iya ja in ja da Allah. An atahu Allahul mulk, kawai dan Allah ya bashi mulki. Ya mance da mulkin ma Allah ne ya bashi. Tunda ba shi ya halicci kanshi ba, kuma mutanen da yake mulka ba halittunsa ba ne, shi da kanshi ya san bai halicce su, ko ba haka ba? Yawwa. Amma da yake mulki ya kai mai, sai yake ganin yana da ja da Ubangiji. Idh qala Ibrahima, ko idh qala Ibrahimu, yayin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ni Ubangiji na shine mai kashewa mai rayarwa, mai rayarwa mai matarwa kenan, shine mai rayarwa mai matarwa. Qala, sai ya ce shi ma ana uhyi wa umit. Sarkin nan Numrud sai ya ce ai ni ma ina yi. Biyana mara bi qatli ahadin, ya ce fa ana bidhalika umituhu, thumma afu, thumma a'fu anhu, fa akunu bidhalika uhyihi ko ahyaituhu. Malamai suka ce wai sai ya kirawo mutane 'yan kaso guda biyu da an yanke musu hukuncin kisa, sai yasa aka zartar da kisan akan ɗaya, yake kaga wannan na kashe shi. Shi kuma ɗayan sai ya ce kai je ka, an wasa kisan ka, yake kaga wannan na raya shi. Shi ne wai fassarar shi ta ana uhyi wa umit. Shi ma yana kashe yana rayawa, gashi ya sa an kashe wannan, gashi ya ce wannan ya je, alhali hukuncin kisa ne a kansa, ya ce a fasa, kaga ya rayar da shi ko? To Annabi Ibrahim sai ya bar wannan, ba wai dan abin da ya faɗi, ai an san bai ba da amsa abin ba wannan mutuwar da rayarwa ba ne Annabi Ibrahim ke nufi, kowa san haka ko? To sai Annabi Ibrahim sai ya tsallake wannan, sai ya ce qala Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq, ya ce to ai ni Ubangiji na shine mai fito da rana daga gabas. Ta faɗa yamma ko? To tunda kai ma kana da iko, fa'ati biha min al-maghrib, kai ka hito da ita daga yamma ta faɗa gabas. Kaga nan fa buhita alladhi kafar, kawai sai ya imoci, ya rikice, ya rasa maganar da zai maida, shikenan dai ba ya kare.
Tunda an kai inda kaga wancan ma ai ba wai yayi abin da Annabi Ibrahim ke nihi ba ne, amma da yake a nan ya samu ta cewa bari a kai shi inda ba zai ma ce komai ba, shine a ci aka ce ya huto daga rana daga yamma ta faɗa gabas, shikenan in yayi haka ana iya a sallama shi ma. Eh, kaga wannan abu ne wanda bai yi kenan.
Inda Annabi Ibrahim ya tsaya yana jayayya da shi, ya iya ruɗe jahilai a wannan lokaci.
Ha?
Inda Annabi Ibrahim ya tsaya yana jayayya da shi, zai iya ruɗa hankalin wanda ba su gane ba ƙwarai. Saboda ya kashe guda kuma ya ce guda ya
A inda ya ƙyale daga nan?
Inda ya ci gaba da jayayya da shi.
A'a, yo ai an ci gaba mana. Da ya ce ana uhiyi wa umiti, ya kashe mutum, ya ce guda ta yi. Ai Ibrahim ta yi to fa inna Allah ya ati bi shams. Ai Annabi Ibrahim bai ƙyale ba. Ta yi to tunda a wannan matakin ka samu abin haɗi, duk da dai ba haka nan bani nake nihi ba, kowa san ba rayarwa da matarwar da Annabi Ibrahim ke nihi ba. To amma tunda dai nan ya samu abin haɗi, bari a je inda komi ma ba ya iya ba haɗi. Shine Annabi Ibrahim ya ce mishi to Allah shine mai fitar da rana daga gabas ta faɗa yamma, kai yanzu ka fitar da ita daga yamma ta faɗa gabas. Ai kaga nan sai aka ce fa buhital ladhi kafar, sai ya rikice, sai ya ɗimoce, ya rasa abin da zai ci. Kaga annabawa Allah yana taimaka musu, za ka ga da sun yi dai ba sai sun kada abokin dai ba su. Nan abu cikin jumla biyu ne aka kayar da dai ba in ya kare, ba wai sai da aka ja lokaci ba. Eh, haka Annabi Musa ya ba da Fir'auna, ko ba haka ba? Qala wa ma rabbul alamin, kaza kaza, yana faɗi yana mai da sai da kai aka ce awala qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ya ce fa atibi. Sai da aka kai ga gwada mu'jizoji, sai da aka kai mutane suka fahimci Annabi Musa shi da gaskiya, hatta masihirta matsafa masu tsahin lokacin Fir'auna dalilin hujjojin Annabi Musa suka musulunta. Shi kuma Fir'auna ya ce to zai ɗau mataki a kansu, suka ce ya daɗe bai ɗauka ba. Eh, duka ai sun sani, ai shi ma wannan kin ya sani, duka sun sani. Ai me yake jan su haka? Wai daɗin iko ne, iko daɗi. Shine ana uhaymi min a cikin ƙarshen tarihin aiki ai kai shi wannan dan a nuna mishi shi ba komi ba ne, aka ce dan kuda ne ko dan sabro ne ya shiga cikin kanshi, shi Numrud kinnan. Sai da ya shiga ta hanci shi ya shiga cikin kanshi, yana ta mai ya hana shi sakat, sai kawai sai ya sake, sai ya tashi yana kiki cikin kanshi. Aka ce bai samun kwancin hankali sai an bugi kanshi. Sai da aka sai an bugan mai kai sannan sai dan kudan ya ƙyale. Kuma sanadiyar wannan abu shi ya mutu. Haka ake faɗi a tarihi, wallahu a'lam. To kaga nan duk wanda ya fito na fito da Allah, ai dama an san ƙarshen shi ba ta kyau kenan. Su Fir'auna ai an san ƙarshen su. Mutanen da iko ke jan su, sau da yawa za ka ga wani iko ya ja shi ya bar hanya, wani kuma dukiya ta ja shi kamar Ƙarun ya saki hanya. Alhali wasu ikon ke sa su yi abin ƙwarai. An ba da waɗanda suka yi sarauta, suka yi iko, suka yi adalci, suka tsira. Su Zulƙarnaini ne ai sun yi sarauta. Su Annabi Suleiman ai sarakai ne, sarakai ne ko? Amma sarakai ne na ƙwarai, tunda shi ikon shi ma har da aljanu sai da ikon su. Amma iko ne na babu zalunci, iko ne na tauhidi da bauta ma Allah. Ina ne? Fa buhita alladhi kafar, sai kafirin ya dumauce kawai. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Ai da aka ce fa buhita alladhi kafar, ai usiba bil hayra wal khizi, sai rikicewa ta same shi kawai, ya kaskanta, ya kasa abin da zai mayar, tunda abu ne wanda bai yi wa. Shi yasa ai ko kafirai, duk kafiran da annaba suka yi, ba wanda ya gangancin cewa shi ya halicci sama da ƙasa.
Kisa Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Duk kafircin su, in ka tambaye su waye sama da ƙasa, ba su cewa su ne, kuma ba su cewa wani ne daban ba Allah ba, ta suke Allah ne. Saboda anan babu su da ta cewa, dan in sun ce su ne, sai a ce to ku bata wannan ku kawo sabi. Eh, in kai ka halicci rana, yanzu ka shahe ta, ta bar aiki, in kai ne, ai ba sa iya ba ko? To shi yasa ko gangancin ba su yi, ba su cewa su suka halitta, tunda sun san wannan ba fagen su bane, kuma sun san gumakansu ba su iya wannan. Shi yasa da an tambaye su sai su ce Allah ne, shikenan. Sai a ce musu to fa anna tufakun, to ya kai kuka karkata kuke bautar wani Allah? Shi yasa Allah ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da azzalimai. Kaga wannan yayi zalunci, ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba kanshi. Ai babu wannan, babu zaluncin da yake wannan, tunda dama mun karanta al-kafiruna hum adh-dhalimun. Sai Allah ya ce mi?
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال
Ya isa. Sai Allah ya kawo wata kissa ta biyu. Wata kissa ce ta wani bawan Allah salihi daga cikin Banu Isra'il. To anan Allah sai ce au kallazi, kinan wannan au atafi ne akan wancan na farko, alam tara. Alam tara ila allazi hajja Ibrahim au kallazi marra. Shin kai duba zuwa ga wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim, ko kuma wani wanda ya wuce ga wata alƙarya wanda ga abin da ya faru da ya wuce wannan wurin? Aw kallazi marra ala qaryatin, ko kuma kamar wanda ya biyo ta wata alƙarya. Wannan alƙarya, wannan wanda ya biyo wannan alƙarya, qila huwa rajulun salihun min bani Isra'il. An ce wani salihin bawa ne daga Banu Isra'il. Wa qila huwa Uzairu. Wasu sun ce Uzairu ne. Uzairu yana daga cikin shi ma Banu Isra'il, shine suke cewa ma ɗan Allah ne. Su Yahudawa shine suke ce ma ɗan Allah, su kuma Kiristoci suke ma Isa ɗan Maryam ɗan Allah, kamar yadda Allah ya faɗa haka a cikin Tauba: wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. To wasu sun ce Uzairu ne ya biyo akan wani gari, kuma garin nan suka ce shine Baitul Maqdis. Yayin da wani Bukht Nusr shine na bi ko don sunan shi ma wayar waɗi shi na bi ko Donozor ko menene sunan shi, shine ya kawo hari ga wannan garin, diya ya hallaka mutane, ya rusa garin. To bayan garin an kashe na kashewa, masu gudu sun gudu, an bar garin gashi nan khawiyatan ala urushiha, garin ya koma kawai kango, babu kowa, kuma duk katangogi sun rushe. Sai dai ka iske, kun ga dai in aka gudu yadda Isra'ila take ma Gaza ko, za ka ga gidan komi ya rushe, babu komi. To shine ala urushiha, tana nan kamar tushen gidajen suna nan, amma babu gidan, babu shi, duk ya rushe. To irin wannan ne sai ya biyo.
Qala, sai abun ya bashi mamaki, ya ce kau, amma wanga gari, ya ce qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauti. Mun sha karanta anna, anna, anna ko? Ina muka karanta anna? Kamar cikin anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Anna yakunu li waladun. Duka ma'anar shi kusan ɗaya ce da kaifa, kuma kaifar ma tana zuwa kaifa wa in yadhhar, kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum lil mushrikin, kaifa wa in yadhharu alaykum. To shine anna yuhyi hadhihi Allah, ay kaifa yuhyi Allah hadhihi ba'da mautiha. Sai ke mamaki, yanzu wannan garin ya Allah zai tayar da shi bayan mutuwar mutanensa? Mun gane ko? Ai ba'da kharabiha, bayan an rushe garin, kowa ya mutu. Kamar yanzu Gaza ka ce yanzu Gaza yaushe zai dawo kamar yadda yake da? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, nan take sai Allah ya kashe shi, Allah ya matar da shi mi'ata amin, tsawon shekara 100 yana nan mace. Thumma ba'athahu, ay ahyahu Allahu liyuriyahu qudratahu. Sai Allah bayan ya shekara 100 a mace, sai Allah ya tayar da shi don ya gwada mishi ikonsa. Malamai suka ce bayan ya mutu shekara 70, bayan shekara 70 da mutuwa, sai mutanen garin, sai garin aka sake reconstruct shi. Kenan bayan shekara 30 garin ya dawo yana rayuwa, ya koma normal, har ma ya karu, har ma ya wuce yadda yake da. Sai Allah ya tada shi. Da ya tada shi, ina ne muke? Qala kam labist. Sai ce mishi, da ya tada shi bayan mutuwar shi, sai ce wai nawa ne tsawon zamanin da ka kasance a nan? Me ya ba da amsa? Qala kam labist, sai ce qala labistu yawman aw ba'd yawmin. Sai ce ai ni na kasance a nan ini guda ko kuma sashen ini. Suka ce ya ba da wannan amsar ne saboda suka ce da sahe ne abin ya faru, Allah ya kashe shi. Amma Allah da ya tashi tayar da shi, sai tayar da shi da marece. Bayan shekara 100 da zai tada shi, sai Allah ya bari sai da marece ya yi. To da ya tashi ya aza duka inin ne guda, shi ya labistu yawman aw ba'da yawm, kamar ban ma yi ini guda tun da gashi rana bata ma ido. Kamar yanzu an ce a dizar ne abin ya faru, sai disattar sai aka tada shi. To sai ɗauka da dizar a disattar ne ya kasance a nan misali. Sai Allah ya ce mishi bal labista mi'ata am, ce to ina tabbatar maka nan shekara 100 kai. Eh, bal labista mi'ata am fanzur ila ta'amika, kuma ka dubi abincinka, wa sharabika, da abin shanka. Dan yana tahiya ne aka ce bisa jaki da abincin shi, akwai inabi, akwai attin, kuma yana da ɗan jikin shi wanda yake sha. Kenan akwai rezan, akwai ɓaure, kuma yana da ɗan jikin shi wanda yake sha. Wancan yana ci, wanga yana sha, kuma yana bisa ɗan jakin shi. Da shi da jakin duka Allah ya kashe. Amma sai Allah ya conserve abincin intact, komi bai same shi ba. Ko da ta da shi ce diba abincinka da abin shanka ba su yi komi ba, ba su ruɓe ba, ba su lalace ba. Tunda al'adar abincin ka bar shi ko kwana yi ɗaya ko biyu shi ai ba ya ci ba ko zai ruɓe. To shekara 100 Allah ya conserve su, ba su lalace ba. Yace wanzur, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna am ay lam yafsud wa ka'annahu marra alayhi yawmun ragama mururi sinin.
Sai ka ce abincin nan bai yi ini guda ba, tare da cewa shekara 100 ya yi. To shine Allah ce lam yatasanna, bai canza ba. Wanzur ila himarika, kuma ka yi duba zuwa ga jakinka. To Allah na aya biyu ne ya gwada mishi, shi abincin da abin sha Allah ya hana su su rube su lalace, amma shi jakin shi ya mutu ya rididdige, ba kasusuwa daban, naman babu dama, sai 'yan kasusuwa. Sai Allah ce to kai dubi zuwa ga jakinka, yanzu a tada maka shi. Ba ka ce ya Allah zai tada mutane ba bayan sun mutu? Yanzu ga travaux pratique nan, ga ka pratique nan, kai kallo. Wanzur ila himarik, kai duba zuwa ga jakinka. Shine suka ce mata wa tafattatat idamu, ya mutu kuma kasusuwansa sun yi daidai, wani kashi a can, wani ya karye, wani yana wancan kuta, wani ya can kasa. Ya Allah ce wali naj'alaka ayatan linnas, kuma dan mu sanya ka kasance aya ga mutane, ka zamanto ga naune na yanda ake tada matattu. Kai ga naune ba jiyo ba, sai ka ji ka ba mutane labari kenan. Ai dalilan ala qudratina, ka zamanto mai nuni akan kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce wanzur ila al-idami, yanzu ka dibi kasusuwan jakinka, kaifa nunshizuha, ka dibi yanda za mu tattara su mu dora su, kowane kashi ya hau dan uwansa. Ai kaifa nadummu ajza'iha ba'daha ila ba'd, kai duba yanda za mu ɗauki kasusuwa mu liƙa sashe ga sashe. Thumma naksuha lahma, sannan mu lulluɓe ta da nama. Falamma ta bayyana lahu, to yana nan yana kallo ya ga kasusuwa sun taso, skelet ya ta yi kamar in ana gini, ai za ka ga in an ware gini wanga putur ya zo wancan, daga baya an sa birgi. Jaki kasusuwa suka haɗu, nama ya lulluɓe shi, sai ga fata ga gashi, shikenan jaki ya riga ya tashi, yana kallo. Falamma tabayyana lahu, ay lamma ra'a al-mu'jiza bi ainihi ra'a al-himar hayyan, lokacin da ya ga mu'jiza a gabansa, ga jaki da kashi ne, yanzu ga jaki 100% ya tashi gabansa. Qala, sai ya ce eh, lalle a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle yau na tabbata da Allah yana da iko akan komai. Ya ce wa da'a bani Isra'il, sai yayi kira banu Isra'il ila ittiba'in nubu at-taura. Ya je ya fara wa'azi, ya ce wallahi ku je ku bi at-taura ba'da an taraku ittiba'iha, bayan sun bar aiki da ita. Walakin bani Isra'il abadu, amma da ya je yana musu wa'azi su bauta ma Allah da at-taura, su sai suka rudu da shi, sai suka koma suna bautar shi, suka ce ai dan Allah ne, mutumin da ya mutu ya taso. Eh, wa qalu ibnullah, suke cewa dan Allah ne ma. Shine Allah ya ce qalatil yahud Uzair ibn Allah. Eh, wannan kina ya ɗauki ruwayar da aka ce mutumin Uzairu ne, sai suka koma suna bautar shi, suna ai Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah, Uzairu dan Allah, suka koma suna bautar shi. Alhali shi ma mu'jiza ce Allah ya yi da shi. Maimakon wannan mu'jizar ta ja su su bi Allah, sai suka ruɗe suke bin shi, suka bauta masa shi. To haka ne mutane suke, kamar da an yi wani abu wanda ‘yan miracle sai su ruɗu da shi, sai su bar Allah, sai su bi wancan abu. Eh, kamar jiya da muke cewa Kiristoci sun ruɗu da bautar Annabi Isa, saboda wai kawai ga mutumin da aka haifa babu uba, sai suke ganin wannan kawai ba mutum ba ne. Sun manta Annabi Adam babu uwar babu uban aka aihe shi, kamar aka yi shi za a ce, tunda ba haihuwar shi. Kenan Annabi inda haka nan, inda mutum ya kasance an yi shi ba tare da uwa ba, shi zai mai da shi Allah ko dan Allah.
Da Annabi Adam ya yi Annabi Isa zama cancantar zama na Allah ko Allah, ko ba haka ba? To sai dai rudiya ne kawai suke. Shi ma wanga abin da ya rudar da su, mutum ne wanda bayan shekara 100 Allah ya tayar da shi, kuma ya zo yake ma mutanen da iske wa'azi, sai suka ce, "Ab, wannan ɗan Allah." Sai suka ci gaba da bautar shi. Akwai lokaci kara mu je. Wa
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Sai kuma ga wata mu'jiza ita ma da ta kasance ga Annabi Ibrahim, har yau dai shi Annabi Ibrahim ya ce, wa idh qala Ibrahimu, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim, rabbi inni ko rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya Ubangiji na, nuna mini yanda kake rayar da matattu, yanda kake tayar da matattu. To sai ce walam yaqul hal tuhil mauta. Kun ga ai tambayar da ya bai ce ba, shin Ubangiji kana tayar da matattu? Ai ba wannan tambayar bai ce, ai nuna min yanda kake tayar da matattu. Yanzu Annabi Ibrahim ya yi imani da Allah yana tayar da matattu ko bai yi ba? Ya yi, tun daga tambayar za ka gane. Kawai ce ai nuna min yanda kake tayar da matattu. Kenan sanin cewar Allah yana tayar da matattu ba wani abu ne wanda Annabi Ibrahim bai san shi ba, abu ne wanda ya san shi, ya yi imani da shi. Yanzu menene yake so? Yawwa, ya tashi daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. So ne ke tashi daga wata martaba ta yaqini zuwa wata. Inda duk an Bahaushe ya ce gani ya kori me? Ya kori shi. Yana da imani, yana da yaqini Allah yana tayar da matattu. Shi abin da yake so kawai a gwada mai a gaban shi ya gani. Kuma ba dan yana shakka ba. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nanu ahaq min aula bi shakki min Ibrahim. Mu muka yi cancantar mu yi shakka sama da Annabi Ibrahim. Dai ya nuna maka Annabi Ibrahim ba shakka ba ne yayi cewa da shin Allah yana tayar da matattu ko bai tayar. A daga tambayar ma zaka gane ta yi arini kaifa tuhil maut, ta Allah nuna. Kamar yanzu kawai mutum ne ya iya gyara abu, sai ka zo ka cire montar ka ce da Allah gyara mu montar, in ka taɓa ci ka ce gyara mu, ai ka san ya iya gyaran ko. To shine abin da yake so kawai a nuna mishi ne ya taɓa gani. Shi yasa Allah kuma ya sa abin da ke zuciyar shi, amma duk da haka sai ce awalam tu'min, ke ko kana shakka ne baka yi imani ba ne? Amma Allah ya san yadda ya yi imani. Amma Allah ya mishi wannan tambayar ne dai ya ji wani jawabi ne zai ba da. Sai ya ce qala bala, ce eh lallai na imani, walakin sai dai ni ina son liyatma inna qalbi, kawai zuciyata ta nutsu da na taba ganin yadda ake tayar da ni ma kawai in ji na taba gani. Kamar yanzu ne ai ta baka labari, ai ta baka labarin wani abu baka taba ganin shi ba, ai kana kwaɗayin. Kamar yanzu wani ya je wani gari ya ci ka da ya je ya ga kaza, ya ga kaza, ai kai baka gani ba ko, amma ka yarda labarin da ya baka haka nan ne. Yanzu abin da kake so shauki ne kake so kai ma ka samu damar ka ga wannan abu. Shine ya ce walakin liyatma inna qalbi, kawai ni dai dan zuciyata ta natsu bi ru'yati zalika, idan na ga haka da ganin haka. Wannan irin shine alhawariyun suka ce ma Annabi Isa a cikin Suratul Ma'ida da suka ce mi
هل يستطيع ربك وإذ قال الحواريون
wa idh qala alhawariyun
يا عيسى
ya Isa ibn Maryama hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama' takunu lana id ko
قال اتقوا الله.
qalu taqullaha in kuntum mu'minin. Sai suka ce qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'innu qulubuna.
Suka ce a mu muna ta suka yi wai Allah yana iya saukar musu da ma'ida, tabul wadda akwai abinci sama, ita ce ma'ida minas sama, amma daga sama ba daga ƙasa ba. Takunu lana idan, ta kasance wani idi gare mu, wani abun wata sallah, irin abincin sallah. Wa ayatan, ko kuma ta zama mana wata aya. Sai ce kai ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, in dai kuna da imani ku ji tsoron Allah, ku bar irin wannan tambayar. Suka ce wallahi nuridu an na'kula minha, mu dai kawai muna so mu ci daga gare ta ne, wa tatma'innu qulubuna, kuma zukatan mu su nutsu. Sai kuma Annabi Isa ya roƙan musu, tunda sun ba shi jawabi da ya gamsar da shi, shine sun ce ba wai shakka ba ne suke, a su dai kawai su ci abinci kuma su yi ƙara imani, saboda gashi an gwada musu mi. Shi kuma qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan ha wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allah sai amsa addu'ar, amma kafin ya amsa ya musu kashe ni, ya ce inni munazziluha alaikum faman yakfuru ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Sannan ya saukar musu da ita. To a nan ma sai ya ce ma Annabi Ibrahim awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Annabi Ibrahim ya ba da amsa ce a bala, na yi imani. Dama bala ana amfani da shi wajen ba da amsa positive cikin question interro-négative. Ko kamar a Faransai an ce tu ne manges pas, in kana ci mi zaka ci? A'a, amsar kafin ka ce je mange kin, si zaka ce. In na ce tu ne manges pas, in kana so ka ci ca za ka yi si. To shine bala da Larabci. Awalam tu'min, shin baka yi imani ba? Sai ka ce si, na yi imani. Kenan bala shine zai cewa, ba ta zai ba na'am ko la, sai dai ce bala. Shine ce bala walakin liyatma'inna qalbi. A'a, ni dai ina so kawai zuciyata ta nutsu ne. To sai Allah ya ce to zai gwada mishi. Sai Allah ya ce mishi, ya ce qala fa khudh arba'atan min at-tayr. Sai Allah ya ce mishi ɗauki tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaik, ai amsikhunna wa qatti'hunna, shine ka kamo su a wurinka, fasurhunna ilaik, sannan sai ka yanyanka su. Wa khalit ba'dahum bi ba'd, in ka yayyanka su ma ka yi mélanger naman su. Tsuntsu guda nawa? Hudu. In ya kama su, in ya yayyanka su, naman ma sai yi mélange. Yanzu sai zama baka ma iya gane wanga kafar wani tsuntsu ne ba, wanga huka huki wani tsuntsu ne ba, tunda an cakula. Sai Allah ya ce mishi thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Yace wa'annan duwatsu da suke kewaye da kai, kowane dutse ka ɗauki wasu 'yan morceaux ka ɗora a saman shi na wannan tsuntsayen da ka yayyanke. Thumma du'uhunna ay nadihunna, shine sai ka kiraye su, ya'tinaka sa'ya, za su zo maka da gaggawa, ahya'an musri'atin, ga su da rai kuma sun za su da gaggawa, bi qudratillah, da ikon Allah. Wa alam anna Allah azizun hakim, kuma ka sani da cewa lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Annabi Ibrahim yana yin haka, ya yanka, ya kamo tsuntsayen nan guda huɗu, ya yayyanka su, ya watsa naman su bisa duwatsu, sai koma kote, sai ya kira su, sai ga su sun zo da gaggawa. To kaga ya zama ainul yaqin. Shi yasa malamai suke cewa a Suratul Baqara Allah ya kawo wuri biyar inda ya tayar da matattu. Yanzu za a yi kacici kacici, ba zai iya kawo su, za a ba shi kado. An yi maganar matattu su tashi a cikin Suratul Baqara wuri biyar. Wa zai fara? Kana iya kawo su? To bismillah. A biyar kin za ka kawo. Wake da su tukun biyar kin?
In an kasa sai a dawo ƙasa. Ha? Wa zai kawo su? Kana iya tante? To mu je.
Wajen da Bani Isra'il suke ma Annabi, suke ma Annabi Musa. Kaman ba su imani da shi. Yadda Allah yake
Na gane ka gane, amma ka mana ayar. Eh?
فقلنا اضربوه.
A'a, kahin nan.
فظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Kahin nan bashi. Eh, na gane abin da na gane, ka gane. Wa zai taimaka mai? Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Anan an kashe su ne aka tayar da su. Ta su kai ba sa yi imani ba sai sun ga Allah kiriri karara. Sai sun ga Allah kiri da muzu. Kuma su ne zaɓaɓɓi fa. Mutum 70 ne wanda aka ce waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Mutum 70 Annabi Musa ya zaɓa, wai na ƙwaran ne ya ɗauka dan ya je ya gana da Allah. Kawai suna zuwa da Allah ya yi ma Annabi Musa magana, sai suka ce ka su ba su yarda da wannan maganar ta Allah wace, sai sun gane shi in shi ne. Fa akhadhatuhum sa'iqatu, sai Allah ya sa tsawa ta ɗauke su, duk suka mutu. To Annabi Musa sai ya ji tsoro, ya ce ya na ɗauko mutane 70 cikin mutane, yanzu in koma in ce musu duka sun mutu, ya za a kalle ni? Ya Allah, ka tayar da su. Sai Allah ya tayar da su. Mai Banu Isra'il su dai ne.
Babu cikin duniya wanda ya yi taurin kai.
Haka ne, duk in kana so ka san su ka karanta Qur'ani. Su ne na ƙwara, amma da suka zo shine ya ce rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ka tada su in koma da su, ni yanzu na koma mi zan ce wa mutane? Na zo da su sun halaka kenan, ni na kawo su mahallaka ko. Sai Allah ya tayar da su.
Wanda ya bar su, su ma suna sun yi gumki wani Suna nan suna ta
Eh. bauta ma, eh. Ai kissa su ba ta kariya da za mu iske ta Suratul Araf insha Allah. To wannan wuri na farko kenan, wuri na biyu sai ina?
Wajen da suka kashe mutumin da Allah yake a nemi maraki.
A yanka saniya ko? Wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Mutum ne suka kashe, ma'ana wani ne ya kashe dan uwan mahaifinsa dan ya ci gado, tunda shi kaɗai ne mai gado. Sai ki gani wancan ya jima bai mutu ba, kuma dukiya gare shi, ce kai bari ya dan ɗaura kursi, sai ya kashe shi. Amma da ya kashe sai ya ɗau gawar ya kai gidan wasu mutane dan a tuhume su a ce su suka kashe shi. Hakan ku ta faru, suka tashi, suka su ƴan uwan wayancan da suka tashi sai suka gawar ɗan uwansu a gidan, sai suka kai ƙara, sai suka je suna hayaniya za su yi faɗa. Sai da wani zai ce musu, a ya za ku yi faɗa, akwai annabi a cikin ku, kamata ku je can a warware muku matsala. Da suka je suka ba da labari, sai Allah ya wahayi ya ce ma Annabi Musa su je su yanka saniya. Amma kahin a yanka saniyar sai da aka kai ruwa aka kai rana, suka tsaya suna wawace iri ce, wai budurwa ce saniya ko ku tsohuwa ce, wai ya ne kular yanta yake, wai mai aikin gona ce ko kuɗi alarke ilsifi zai ke su je su kamo saniya su yanka. Da kyal dai suka yanka ta. Da suka yanka, sakamakon yankan shine a ɗauki daga naman jikinta a bugi mataccen nan. Aka buge shi, ana bugun shi sai ya tashi ya dawo, ran shi ya dawo. Aka tambaye shi wa ya kashe kai, cewa ne ya nuna shi, sai ya raba gardama, sai ya koma ya mutu. Na biyu kenan, sai na uku.
Wajajen biyu da Wajajen biyu a wajen
Ha?
أو كالذي
ayar da muka karanta yanzu.
أو كالذي
Karanta yanzu, أو كالذي مر على قرية.
To, au kallazi marra ala qaryatin, uku.
Da wajen Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim huɗu, saura guda. Kaka huɗu. Ai kun gane wuraren da ke faɗi ko? Na hudun ina ne? Eh, na biyar kin ina ne? Kenan ba mai cin kado na. Eh?
ولقد علمتم الذين اعتدوا في السبت.
Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ai su wannan birwai aka maida su, ba kashe su ba ne ake. Ba kashe su ba aka yi, aka tayar. Zance an kashe an tayar ne muke. Shi ma ba mu jima da yin shi ba.
Cikin kisar Jaluta ne.
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Mutane ne su dubbai suka bar garinsu saboda tsoron alloba. Sai Allah ce ku mutu, sai suka mutu. Sai da wani annabi ya biyo ya ce kai, ya ce Allah tayar da su. Sai Allah ya tayar da su, thumma ahyahum. Wannan su ne wurare biyar da malamai suke cewa a cikin Suratul Baqara sai da Allah ya kawo hujjar kashewa a raya bayan an mutu har wuri biyar. Yanzu mun karanta su gaba ɗaya, kuma akan wannan na ƙarshen za mu dakata, wanda shine kissar Annabi Ibrahim da aka ce yanka tsuntsaye guda huɗu, ya baza naman su akan duwatsu, ya kira su za su tashi, kuma hakan ta faru. Kuma Allah shine mai iko akan komai, mabuwayi ne mai hikima. Nan za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah shi yafe, Allah shi ba mu lada. Inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana.
هي خاوية على عروشها.
Wa hiya khawiyatun.
Kamar na yi tsallake.
A na yi fassara shi mana. Wa hiya khawiyatun da muka ce ƙarya ce wadda kango ce, babu mutane a ciki, sai ta ruguje. Har nake ba da misalin Gaza, za ka ga gidaje duk sun rushe, saman duk ya faɗi sai ƙasa. Shine khawiyatun ala khawiya, shine ba ta da kowa ciki, garin babu kowa. Ala urushiya za ka iske kawai abin gani mirkin nan na ƙasa su kaɗai suke saura. Eh, shine ala urushiya. Urush shine tushen gini. Ai gini ko an rushe shi zaka iske foundation internal. Yawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.